Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu jin da saurari, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake dawowa da mu ci gaba da wannan karatu namu na fasarar littafin qawaidi, wanda shine halaka ta huɗu, ma'ana shine zama na huɗu na wannan karatu na wannan littafi, wanda a lokacin da ya gabata mun yi wa karatu wanda mun ka kwana a ƙarshen babi na mustahabban sallah, wanda a yau insha Allah za mu tashi a babi na abubuwan da ke wajabta wanka, wanda a yau gare su za mu tashi. Shine malam mai wannan littafi na qawaidi yake cewa babu mujibatil gusli. Wato wannan yana da huska guda biyu. In kaga na maka ce babu mujibatil gusli ƙawata wani wasali kasa, amma wannan babu ba wannan sai kamata ruhu a guda kenan. In kuma ka ce babun mujibatul gusli, in kai ruhu a guda biyu kuma sai ka ce mujibatul gusli. Na'am, shine babun mujibatul gusli ko babu mujibatul gusli, babu kenan na abubuwan da ke wajabta wanka. Wa amma mujibatul gusli, amma abubuwan da ke wajabta wanka fa arba'un, huɗu ne. Khurujul mani, fitar mani, bilazzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada, ma'ana sababbi wanda an ka saba, fi naumin, a cikin bacci, aw yaqzatin, ko a falki, aw magibu hashafati baligin, ko boyuwar hashafar baligi, fi farjin, a cikin kafa, wanki da'u damil haidi, da yankewar jinin haida, a wanki da'u damin nifasi, ko yankewar jinin biki, wa islamul kafiri, da musuluntar kafiri. Intaha mujibatul gusli, abubuwan da ke wajabta wanka sun tuƙi. Wallahu alamu, Allah shine mafi sani. Kamar yadda aka sani dai da ma mu karanta sai a dawo sai a bayani daga baya. To shine malam ya ce babu mujibatul gusli, babi na abubuwan da ke wajabta wanka. Wa amma mujibatul gusli, amma abubuwan da ke wajabta wanka ya ce fa arba'un, huɗu ne. Na farko ya ce khurujul mani, fitar mani, bilazzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada, ko kuma kace sababbi, duk yanda kace yayi, mu'tadatin na al'ada ko kuma mu'tadatin sababbi, fi naumin, a cikin bacci, aw ya kazatin, ko a falki. Ma'anar shi shine a duk lokacin da mani ya fita daga mutum to ya zama dole sai yayi wanka, wankan janaba kenan, dole ne sai an yi wanka. Wato ma'ana kuma shine fitar mani ɗin nan, kamar yadda aka sani dai mai Izziya ya mana bayani menene ake cewa mani. Waɗansu ruwa ne farare masu kabri wanda yake yana tunkuɗar junansa da ƙarfi, ma'ana yake fita, sannan kuma yana fita ne ta hanyar sha'awa da jin daɗi, ta hanyar tunanin mace kenan, ko kuma watan ta hanyar tunani, ko kuma ta hanyar wasanni da macen, ko kuma mafarki dai, ko wani abu daban haka. To shine ma'ana. To duk lokacin da hakan ta faru ya fita, inda ya ci shi yasa ka ce baka bi lazzatin da jin daɗi, amma wato ma'ana shine da kamar yanzu a ce mani zai fita ba tare ta hanyar jin daɗi ba, amma to ba dole sai ka yi wanka ba. Kamar yanzu misali sai a ce kila mutum yana gudu da doki haka, misali yana saman doki, yana so kowa da doki yana gudu, sai kawai ɗaya mani ya fita gare shi ba ta hanyar tunani ko sha'awa ba, wannan shikenan. Saboda me? Saboda bai fita da jin daɗi ba ko ta haka gaba. Ko kuma sai a ce za a mutum duka, sai ya zama wato ya sanadiyar wannan dukan sai kawai mani ya fita gare shi, shi ma ba sai ya yi wanka ba. Saboda me? Saboda ba jin daɗi ba ne na al'ada kamar yadda an ka saba ba. Yawwa, to shine ya ce kuma a cikin bacci ne abin ya faru, ma'ana shi mani ya fita, ma'ana kamar yanzu da mutum a ce zai yi mafalki yana saduwa da mace, mani ya fita gare shi, to dole sai ya yi wanka. Ko kuma ita macen za ta yi mafalkin tana saduwa da namiji har mani ya fita gare shi, ita ma dole sai ta yi wanka. To shine ma'anar fitar mani din da jin. To duk sanda hakan ta faru to dole sai an yi wanka. Shi yasa kaga mai, ina jin mai askari ne yake cewa da a ce mutum zai yi ta saduwa da mace kamin ya shigar da al'aurarsa ta, sai kawai mani ya fita ya riga zubo, to shikenan sai ya yi wanka. Ba dole wai sai ya tunda mani ya riga fita sai ya yi wanka dole, shikenan. To shine khurujul mani, fitar mani bi lazzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada, Fi naumin, a cikin bacci, aw yaqzatin, ko a falki, duka dai ne dai duk sai an yi wanka din. Sai ya ce aw magibu hashafati baligin, ko boyuwar hashafar baligi. Ma'ana shine ma'anar hashafa, wato shine bakin kan kaciya, ma'ana kan al'aurat mutum kenan namiji wanda yake kuma baligi, amma ba ƙaramin yaro ba. Shi ƙaramin yaro kaga ba da wani abu nan ne ba. Yawwa, to shine boyuwar hashafa na baligi, to dole sai yayi wanka. Tabbakin nan kar mutum ya ɗauka wai kamar in mutum ya sadu da mace misali, ko da mani bai fita gare shi ba. Abin da yake nufi wannan ka kula, ko da mani bai fita bai ka nufi matuƙa ka shigar da al'aurarka a cikin mace, ko da bakin kan kaciyar ne kawai ya shiga, ko da mani bai fita ba, to sai fa kai wanka, wajibi ne. Kuma inda zina ce, Allah ya kiyaye, mutum yayi ta irin wannan, bakin haka ne kawai yayi, to sai an mai haddi ga ka'ida. Saboda me? Ya riga in dai bakin kan kaciya ya shiga shikenan, saduwa ta tabbata, ko da mani bai fita ba, da kai da ita duk sai kowa ya wanka baki ɗaya, bakin kan kaciya kawai shine ma'ana hashafa din. Yawa, shine au magibu hashafati baligin, ko boyuwar hashafa na baligi, ma'ana boyuwar kan al'aura na baligi, fi farjin, a cikin kafa. Malamai sai suna yin kina suna ci a cikin kafa saboda ma'ana ba sai an ce a cikin farji ba, saboda kuma an ka duba abin da ake nufi, shin shiga wannan da ka yi a farjin mace ne ko na dabba ne, duk sai mutum ya yi wanka, ko ma alwaɗi ne, dole sai ka yi wanka. Yawwa, to shi Allah ya kiyaye da wacce musiba. To ma'ana shine a shigar da alwala fil farji, a cikin kafa. Kaga an ga ce kafa din kuma ya haɗe kowanne, ya haɗe farjin mace ne ko namiji ne ko mace ko kuma na dabba ne, duka da ya ɗauka ciki baki ɗaya. To sai ce wanki da awada mil haid, da yanke wa jinin haida. Kamar yanzu misali mace tana jinin al'ada, sai jinin ya ɗauke mata, to in jini ya ɗauke mata dole sai ta yi wanka, shine ma'ana. A wanke da'u damin nifasi, ko yanke wa jinin biki. Kamar yanzu mace ta haihu kuma sai ga jinin biki ya zo mata, to a wannan lokaci sai ta yi wanka, wajibi ne sai ta yi wanka. Duk ibadun da za ta yi wa in haila ta zo mata ta ɗauke, ko kuma jinin biki ya zo mata ya ɗauke, to duk ibada za ta yi in ba ta yi wanka ba Allah bai so, kuma saban Allah ma ne take cikin abin da za ta aikata na ibada, sai ta yi wanka sannan, shine ma'ana. Wa islamul kafiri, sannan da musuluntar kafiri, shi ma kafiri in ya zo ya musulunta, to shi ma a wani lokacin za a umarce shi ma sai ya ta yayi wanka. To shine ma'anar waɗannan abubuwa da suke wajabta wanka, waɗanda kenan su ne kawo fitar mani da jin daɗi na al'ada, ko a bacci ko a farki ɗaya kenan, a ɓoyuwar bakin kan al'aura kenan, shine ɓoyuwar hashafa na tabaliki a cikin kafa, yankewa jinin haida, yankewa jinin biki, musuluntar kafiri. Kaga su ne guda biyar. Ko tambaye ka aka yi menene abubuwan da ke wajabta wanka, su ne guda biyar: fitar mani da jin daɗi na al'ada, boyuwar hashafa a cikin kafa ko a cikin farji, sannan yankewa jinin haida, sannan yankewa jinin biki, sannan musulunta kafiri. Shine waɗannan guda biyar abubuwan da suke wajabta yin wanka. To sai malam kuma ya ci gaba da cewa, to sai ya ce intaha mujibatul gusli, abubuwan da ke wajabta wanka sun tuƙe. To sai ya ci gaba da kuma a cikin kalolin wanka wanda yake na sunna, akwai wanka yin wanda yake sunna ne yin shi. To shine yake cewa kaga ya faɗa mana wanda an farilla kenan, waɗanda na dole kenan, dole sai an yi su. In mun ka zo can ina tunanin za mu yi magana kila akan yanda ake yin wanka din a in mun kai can gaba insha Allah. A wato duk da yake kamar yadda yake ma'ana kamar yadda aka sani in zaka yi wanka din na janaba ko na haida, to ka tabbatar da ka samu ruwa dai masu tsarki waɗanda ba su da najasa, ba wani abu wanda ya bata su, ko wata romuwa ko wani sabili ko wani abu mai kama da haka, ya zama dai ruwa ne tsarkakakku masu kyau. Kuma idan mutum ya zo wajen yin wannan wanka na janaba ne ko na haida ne ko na yanke jinin biki din ne, to shine sai mutum ya fara, kamin ya fara sai ya fara karkata, in kaman ya zama abun nan ne, kaman buɗaɗɗen kwano ne haka kila, ko wani bokiti ko wani kwano haka, sai ya fara karkatawa tukun, ya wanke hannuwa ne so uku, yana karkata nan ke so uku, sannan sai ya fara sa hannu ne cikin ruwa yana ɗebowa, haka ake buƙata. To sannan zai ci gaba da wanka, wanda dai in muka zo can gaba za mu yi ƙarin bayani insha Allah. Kuma a tabbatar da cewa an game jiki da ruwan, ko ina jikinka ya samu ruwa, har ga kai. Ana samu wasu mata suna wani kuskure, sai ya gama cewa wai in za ta yi wanka na janaba ko na haida, wai ba za ta wanke kanta ba, wai wani abu ka kitson ta ya warware ko wani abu daban. A ka ji wacin magana banza. Saboda haka duk kanta yana ɗauke da janaba ko kuma wannan haida din da ta yanke mata ko biki ne, to in bata wanke kanta ba wankan ta bai yi ba. To wannan kenan, don haka yana da kyau mata ake. Amma dai can gaba insha Allah za mu ƙara bayani muka kai wajen farillan wanka din. To shine ya ce to babun fil guslil masnuni, babi shi kuma a cikin wanka wanda yake na sunna, shine babun fil guslil masnuni, babi a cikin wanka abun sunnantawa. Wa ammal guslul masnunu, amma wanka abun sunnantawa, fa sab'un, bakwai ne. Guslun, wanka, li salatil idaini, don sallar idi guda biyu, sallah babbar watan idi layya kenan da idin watan sallah karama kenan.
Wa guslu salatul jumu'ati, da wankan sallar juma'a. Wa guslun lidukhuli makkata, da wanka don shiga Makka kenan ga wanda zai harma kenan da aikin hajjin ya zo Makka. Wa guslul mayyit, da wankan mamaci. Wa guslu damil istihadati, da wanka watan jini, da wankan istihala, ma'ana jini istihala, ma'ana bayan yanki kenan, shine wa guslul damil istihala, da wankan jinin istihala idan qada'a, idan ya yanki. Wa guslul li salati khusufi shamsi, da wankan kisfewar rana, wato da wankan sallar kisfewar rana. Wa guslun, da wanka li salatil istisqa'i, don sallar roƙon ruwa, sunnatun, sunna ne. Intaha sunnal gusuli, wanka na sunna ya tuƙi. A nan da kisan na baro dan takaitaccen bayani ko wajen islamul kafiri da yake magana na ya ce musulunta kafiri. Wajen musulunta kafiri ɗin nan, wankan da aka yi wani irin kalan wanka ne za a umarta ne? Shine an ka ce wankan janaba ne za a umarce shi, irin wanda aka yi wankan janaba shine zai ta yayi, saboda ai shi kullun ɗauke shi da janaba tun da bai taɓa yin wanka na janaba din batun da yake ba. Wallahu a'lam. Na'am, to shine malai ya ce babun fil gusulil masnuni, babi a cikin wanka abun sunnantawa. Wa ammal gusulul masnun, ma'ana abin da yake nufi wai wanka wanda yake yi ne sunna ne shi yin wannan wankan. Yace wa ammal gusulul masnunu, amma wanka abun sunnantawa fa sab'un, bakwai ne. Na farko ya ce gusulun wanka li salatil idaini, don sallar idoda guda biyu, kamar yadda aka sani in zaka hita wajen sallar sallah karama misali, kamar yadda al'ada mu take cewa, to yin wanka din sallar zaka hita zuwa masallacin sunna ne. Haka nan sallah babba, sallar layya kenan, shi ma in zaka tafi masallaci shi ma yin wankan sadda zaka hita shi ma sunna ne. Sannan wa gusulu salatil juma'a, da wankan sallar juma'a, shi ma zaka tafi masallacin juma'a, yin wannan wanka din shi ma sunna ne. Wa gusulu lidukhuli Makkah, da wanka don shiga Makka, kamar wanda ya yi niyya aikin haji kenan ya zo Makka zai sa harami, to yin wanka din don shiga Makka shi ma sunna ne. Wa gusulul mayyit, da wankan mamaci, ma'ana wanda ya rasu a mashi wanka, to yin wannan wankan, ya mashi wannan wankan shi ma sunna ne. Wa gusulu damil istihadati, da wanka na jinin istihala idan qada, idan ya yanke. Ma'ana jinin istihala shine ba jinin haiza ba ne, ba kuma jinin biki ba ne, wato kamar jini ne wanda yake na rashin lafiya, kamar mace ta saba al'ada misali na haidata, to amma ƙarshe kuma sai kawai jini ki ɗauke mata koyo shi sai ya ci gaba da zuba dindindin, to wannan shi ake ce ma jinin istihada, to ya zama rashin lafiya. To wannan wankan bai, wannan jinin bai hana ta yin sallah, za ta yi sallah, za ta yi kawai dai shikenan. Abinda malamai suke cewa idan mace tana da irin wannan matsala ta wannan jini, to abin da za ta yi sai da ta riƙa kaddara tun ta san lokacin da ta saba yin al'adarta. To idan irin watan da ta san ta lokacin ta san ta saba yin al'ada duk sadda yayi, sai ta kaddara to yanzu ita matsayin mai jinin al'ada take kina haila, sai ta bar sallah, sai ta kuma yi kwanukan ta san ta saba yi na ita ainihi wannan al'ada da tata. In ta yi waɗannan kwanukan ko da jinin bai ɗauke ba, shikenan sai ta je ta yawan kanta na haida, ta ci gaba da sallarta da azumi da komai komai, mijinta ma ana iya saduwa da ita, duk ba laifi ba ne ga shi jinin istihala din. Jinin haida ne da ma an ka hana namiji ya sadu da matar shi tana jinin haida, amma jinin istihala na rashin lafiya shi wannan ba a hana miji ba, yana iya saduwa da matar shi, ba matsala ba ne. To wannan jinin na rashin lafiya sai kwaran wani lokaci sai Allah ya bata lafiya sai ya ɗauke shi jinin na istihala din, to shi ake nufi. To ta yi wanka bayan ya ɗauke shi ma sunna ne. Wancan wanka na ɗauke jinin haida ko na biki shi farilla ne, an gane, wajibi ne dole a yi shi. Yawwa, shi kuma nan ne sunna ne na jinin istihala shi in yanki din. Sannan sai ya ce wa gusulul li salati khusufi shamsi, da wanka don sallar kisfewar rana, kamar irin abin nan da ake yi na duhu ɗin nan, ko wanda aka cewa dare ɗin nan, sai kawai da rana ya zama rashin lafiya ce ta kama wata a rana, wanda sai aka kawai da ya zama hasken ta ya dushe ɗin nan da ake yi. To sadda za a yi sallah, akwai sallah da ake yi da mako can ta wato wadda ake yi na wajen yin ta, wadda ba ruwayoyi na hadisi sun zo da yawa na wadda aka yinta, amma dai a Malikiya da kuma mafi rinjaye abin da malamai sun ka rinjayet shine ita wannan sallah din da aka yi raka'a biyu ce aka yi ta kisfiyar rana, kuma dogon karatu aka yi sosai da gaske, kuma kowace raka'a guda ruku'i biyu aka yi mata. Da an kai karatun farko an ka karanta Fatiha, an ka karanta sura, an ka yi ruku'i, an ka taso, sai a sake karanta Fatiha da sura din, sai a ƙara yin wani ruku'i na biyu din, an gane. To haka na aka yi ruku'i biyu aka yi mata ga do raka'a guda, raka'a biyu ce ake yi. Haka shine mafi rinjayen dai abin da malamai suka fi rinjayawa cikin ruwayoyin da sun kaso. To shine yin wanka to sadda za a yi wannan sallar din to sunna ne. Sannan wa gusulil li salatil istisqa'i, da wanka watan don na kisfi na roƙon ruwa, kamar za a je wajen sallar roƙon ruwa masallaci ko wani wuri, to shine mutum ya yi wanka sadda za a je a yi din, to yin wankan sunna ne shi ma. Yace in ta sunan gusuli, wanka wanda yake na sunna ya tuƙi. To.
To sai kuma babun bis salatil masnunati, babi a cikin sallah abu sunnanta, ma'ana sallah wadda yake ita kuma yinta sunna ce, sallolin da suke sunna kenan. Sai ya ce wa amma salatul masnunatu, amma sallah abu sunnantawa fa sab'atun, bakwai ce. Salatul idaini, sallar idoda guda biyu, wa salatul janazati, da sallar janaza, wa salatul istisqa'i, da sallar roƙon ruwa, wa salatu khusufil qamari, da sallar kisfiwar wata, wa salatu shaf'i, da sallar shafa'i, wal watri, da wutri, wa salatu tarawih, da sallar tarawih da ake yi lokacin Ramadan, fi Ramadan, a cikin watan Ramadan. Sunnatun wajibatun, sunna ce wajiba, ma'ana sunna ce mai ƙarfi. In ta salatul masnunatu, sallah abu sunnantawa ta tuƙi. Ma'anar bayanin ta shine ya ce babun fi salatul masnunati, babi a cikin sallah abu sunnantawa. Wa amma salatul masnunatu, amma sallah abu sunnantawa fa sab'atun, bakwai ce. Yace guda bakwai ce sallolin na sunna, ma'ana shine salloli wanda suke sunna ne yin su. Na farko ce salatul idi ne, sallar idi guda biyu, sallah babba da sallah karama, dukkan su sunna ce, kowace matsayin sunna yake. Sannan wa salatul janaza ce, sallar jana'iza ita ma idan wani ya rasu to yin wannan sallar ta jana'iza ita ma sunna ce. Wa salatul istisqa'i, sallar roƙon ruwa, shi ma aje a yi sallah a roƙi Allah na an shiga cikin fari, to shi ma yin wannan sallar sunna ce ita ma. Sannan wa salatu khusufil qamar, da sallar kisfiwar wata, shi ma irin abun nan ko wanda wata rashin lafiya shi ma za ta kama shiga haske ne ya dushi, to shi ma a tashi a yi sallah, ba dole shi sai an je an haɗu an yi jam'i ba, a kowa sai ya tashi zai yi sallah a matsayin nafila, kamar nafila take haka. To yin wannan watan sallar sunna ce. Sannan wa salatu shafi'i, sallar shafa'i da ake yi ko musamman irin bayan ƙara sallar isha'i da bakin nan zai har zuwa sadda kamin alfijir ya kudu, wannan tsakanin dai. To yin sallar shafa'i din sunna ne, wal wutri, da wutri da wutri. Wutri shi kuma ka gani bayan an yi sai a yi wata raka a kwara guda, saboda shi Allah wutri ne, yana son a yi wutri. Shi yasa malamai suke cewa kaga aka yin sallar magariba raka'a uku, saboda an yi sallolin da an kai wucan baya, to don ita magariba ta zama matsayin wuturi gare su ne, shi yasa sai aka yi ɗorayin wata sama ga sallolin rana da an kai. An yi sallah asuba, sallar azhar, sallar la'asar, to sallar magariba sai ta zama matsayin wuturi, an masa wuturi. Kaga daga nan sai sallar isha'i. To shi yasa aka son an kai sallar isha'i ita ma to ka a bata haka ne, ita ma a yi mata wuturi din. To yin wannan wuturi din yana da ƙarfi, suna ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske shi wuturi din. To shine in mutum zai iya zai yi shi farkon dare din, kamar irin bayan sallar isha'i kana iya tashi lokacin ka yi, ya yi daidai, ba matsala ba ne. In ma jam'i ne za ku yi duk ba laifi ba ne, na ai jam'i ne wajen yi ne ba illa ba ne, dan nafila ce ana yi jam'i kuma ga nafila ba matsala ba ne. To shine sallar shafa'i kenan da wutiri. To an kuma mutum ya so shi ma an kai so kana iya jinkirta shi wutirin, sai ka bari sai can ƙarshe ƙarshen dare kenan, kamin sallar asuba kenan, ma'ana sai ka tashi ƙarshen dare sai ka yi. To an hiso ma haka nan din ka jinkirta shi din, ko kamar yadda aka taɓa yin wani bawan Allah ji an limamin unguwarsu ne, duk sanda an kai sallar isha'i sai ya ga mutane kowa ya tashi yana da sallar shafa'i da wutiri, shi kuma sai ya ga limamin ya tashi ya taya ta kurum. Wai sai ya ganin cewa kamar limamin ya shi amma bai tsaya ya shafa'i da wutiri menene. Ka san mutane wani lokaci wanda suke ba su kama bakin su ga al'amuran da ba su sani ba. Har ya kai wata rana ya zo ya kasa hankuri, ya zo ya ce ma liman bayan an ƙara sallah gaban jama'a cikin masallaci, yake ce akar maka lahu, wai mai hukuncin wanda in an ka ƙara sallar isha'i bai tsayawa ya shafa'i da wutiri sai ya tashi ya taya tai? Shi kuma sai ya ce mai to cikin dare ka tashi yana yanzu, shi yasa ya ka tashi yana taya tai, da wanda ka ga ya tashi ya taya tai shikenan. Allah akbar. To wannan shine yin shafa'i da wutiri din, to sunna ne yin waɗannan shafa'i da wutiri din. Sannan wa salatu tarawih, sallar tarawih da ake yi cikin azumi shi ma to yin ta ita ma sunna ce. Ko ya zo falala ma ta zo a hadisi, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya tsayuwa na watan Ramadana, ma'ana shine yayi wannan sallah ta tarawih, yayi azumin da kyau kuma, to duk an gafarta mai zanuban shi. To shine yin shafa'i da wutiri a wato sallar tarawih a cikin watan Ramadana sunnatun wajibatun, sunna ce wadda take mai ƙarfi. To in ta hasunat salatul masnunatu, sallah abu sunnantawa ta tuƙe. To sai kuma zai mana bayani akan shika-shikan musulunci. Malam ya ci gaba da cewa babun qawaidul Islami ko babu qawaidul Islami da yayi babi kenan na shika-shikan musulunci. Wa amma qawaidul Islami, amma shika-shikan musulunci fa khamsatun, biyar ne. Awwaluha, na farkonta, shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi. Wa shahadatu, da shaidawa, Anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, manzon shi ne. Wa ba'dahu salatu, bayan shi sai sallah, wa siyamu, da azumi, wa zakatu, da zakka, wa hajja baitillahi, da ziyartar ɗakin Allah, liman istada'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu tafarkin zuwa gare shi, ma'ana wanda ya samu hanyar zuwa gare shi. Wa man la ya'rif hadhihi al-ashiya'a, wanda bai san waɗannan abubuwa ba, la tajuzu shahadatuhu, shaidu ne baya halatta, wala imamatuhu, ko limanci ne. Wa man salla khalfahu, wanda ya salla bayan shi, yu'idu abadan, ya saki har abada. Haka za ruwaya, haka nan an karuwaito an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id dan Musayyibi, akhiri da mutaqaddimina, ƙarshen magabata. Wannan shine shiga shiga musulunci. Za mu koma mai bayani. Ana ya ce babun qawaidul Islami, babi kenan na shika-shikan musulunci. Wa amma qawaidul Islami, amma shika-shikan musulunci, fa khamsatun, biyar ne. Awwaluha, na farkon ta su ne shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa ba an bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi. Ma'ana ka yadda lalle Allah madaukakin sarki shi kadai ne ya dace, ya cancanta, ya zama dole a bauta ma sama da ƙasa baki ɗaya. To yin hakan rukuni ne na ainihin shi ake ce tauhidi ne ko zaka ji ana cewa shiga shiga musulunci ko kamar yadda yara islamiyya koya musu guda biyar ne: ɗaya tauhidi, na biyu sallah, na uku azumi, na huɗu zakka, na biyar hajji. To su ne waɗannan din. To shine wannan shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi din. Na'am, shahadatu Allah, na'am, ya ce awwaluha shahadatu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Sannan wa shahadatu, da shaidawa, anna muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawan shi ne, wa rasuluhu, manzon shi ne. To waɗanda su aka ce ma tauhidi din. Sannan na biyu sai ce wa ba'dahu salatu, bayan shi sai sallah. Kaga ga tauhidi ga sallah kenan. Sallah dole ne a yi sallah a zahar, la'asar, magriba, isha, asuba, sallolin guda biyar na farilla. To su ne ginshiƙai na addinin musulunci. Da zarar mutum ya cire ɗaya daga ciki, to baya daga cikin tsarin musulunci. Sannan wato shi da kamar yadda aka sani, ita yin sallah din a wajibi ne, sallolin nan guda biyar shine yake cewa to bayan su annabi kenan. Sannan wasu yamu da azumi, ma'ana shine azumin watan Ramadana kamar yadda an saba, wanda ake shi ma ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci. Wazzakatu, sannan da zakka, ma'ana wanda ya samu wadata, kamar kila kayan noma ne, mutum ya noma abin da yake isa zakka, to wannan shi kenan sai mutum ya fitar da zakka. Ko kuma dukiya ce Allah ya hore mutum wanda ta kai nisabi na zakka, shi ma sai mutum ya zakka. To shine yin zakka. Wa hajja baitullahi, da ziyartar ɗakin Allah, ma'ana aikin hajji kenan, wanda Allah ya ba wadata da iko na zuwa din. To shine yake magana cewa su yin su din farilla ne. To shine ma'anan wannan watan ziyartar ɗakin Allah ɗin, wanda ya samu iko ga wadata ta zuwa na guzurin da zai kai shi da kuma hanya lahiya lau ba matsala zai iya isa. To shine ma'anar wa hajja Baitullahi, ziyartar ɗakin Allah ɗin, liman istada ilayhi sabilan, ga wanda ya samu tafarkin zuwa gare shi, hanya zuwa gare shi kenan. To shine ma'ana. To sannan ƙarshe sai malamin ya ci gaba da cewa to kuma wato duk waɗanda abubuwa da aka zana baki ɗaya wanda bai san su ba, ma'ana waɗancan abubuwa da an ka zano tun daga harkar abin da shahi sallah ɗin nan, ya ce to lalle kuwa man la ya'rif hadhihi al-ashiya, duk wanda bai san waɗannan abubuwa ba, la tajuzu sahadatuhu. To shine kaga jan kunne ne yake yi, yake cewa da haka wa man la ya'rif hadhihi al-ashiya, duk wanda bai san waɗannan abubuwa ba, la tajuzu shahadatuhu, shaidu ne baya halatta. Saboda haka a cewa ne shaida da sauransu, saboda bai san komai ba cikin lamarin addini. Wala imamatu, ko limanci ne ya zo ya ja mutane sallah, shi ma baya halatta wanda bai san waɗannan al'amura ba. Shi yasa yake dole gaskiya a yi ƙoƙari a kuma makaranta, musamman yanzu ga karatu ya zama da sauƙi, ga shi na a wayoyi, a ina da sauransu ko ina. To Allah ya mana jagora ya ba muhimma. Ya ce wa man salla khalfa, wanda ya salla bayan wanda bai san waɗannan abubuwa ba, to ya idu abadan, ya sake sallah har abada ba ta yi ba, wal iyazu billahi. Yace kuma ga magana haka zaro ya haka nan an karo ya tuta an Sa'id ibn Musayyib, daga Sa'id dan Musayyib. Sa'id ibn Musayyib ɗaya daga cikin tabi'ai kuma manya, wanda yake ya zauna a Madina kuma. To shine Sa'id ibn Musayyib ya ce to shi haka an karo wannan magana daga gare shi, wanda yake akhirul mutaqaddimin, ƙarshen magabata a wajen wafati da rasuwa kenan. To wannan kuma yana jin da yake lokaci yayi, yana da kyau mu taƙaice nan, sai in mun sake dawowa halaka ta gaba sai mu dora. Ina jin kamata mu kwana, muna fatan inda muka yi da Allah karɓa mana kuskure mu, kuma Allah ya fi muna.
Albarkacin manzon Allah sallama, dan uwanku a cikin addinin musulunci Sanusi Shak Ibrahim dan Malam Nasar Agudal ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.